Assalamu alaikum ‘yan uwa, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da mu a cikin wannan bidiyo. A wannan bidiyo za mu muku bayani akan wata marketplace da ake cewa Street Sale Entrepreneurship. Menene Street Sale? Street Sale marketplace ce wacce take ba wa mutane dama, ko in ce ƙananan 'yan kasuwa da manyan 'yan kasuwa, damar ɗaura kayansu domin bunƙasa kasuwanci daga siyan kaya a shago a koma siyan shi a online. Wanda kana kasuwancinka a shago amma za ka iya ɗaura shi a online kuma mutane su dinga siya, ba ka ma san daga ina suka siya ba, sai dai in mutum ya yi order, kuɗinka ya sauka, sai ka dinga zuwa tasha ka musu waybill, wanda za ka saka kuɗin kayanka da kuɗin waybill ɗinka duka gashin nan. Wannan kenan. Idan fa kana da shago ne nake nufin haka. Idan kuma baka da shago, za ka samu damar ɗaukan kowace irin kaya kama daga janareto, kwamfuta, plasma, fridge, online courses, abubuwa da tarin yawa. Sannan kuma za ka samu dama na koyan sana'o'i na hannu, sana'o'i da za ka koya wanda zai taimake ka matuƙa. Wannan sana'a suna da tarin yawa. So shi wannan marketplace baya so, ko in ce manufarsa shine ya rage yawan wanda ba sa da sana'a. So shi ne ya fito da wannan entrepreneurship ɗin da ake cewa Street Sale Entrepreneurship. Sunan shi wannan course da ya fito da shi shine dogaro da kai. Wanda duk wanda ya samu damar yin rijista da Street Sale, wanda wannan Street Sale ɗin a yanzu yana bonus time. An bar wannan form a ₦2,000. Idan ka siya wannan form ₦2,000, duka duka wannan form a ₦2,000 an ba da shi ne dama na kwana 2 kawai. Wanda duk ya siya daga yau zuwa kwana 2 a ₦2,000 za ka samu bonuses kamar haka. Na farko, za ka samu damar mallakan course na dogaro da kai. Menene course ɗin dogaro da kai? Course ne da Street Sale suka ba da dama a koyar da mutane sana'a. Sana'ar nan ya ƙunshi affiliate marketing, wanda a under affiliate marketing za a koyar da kai, ko in ce za a cire maka mindset, negative thought ko sannan kuma za a koyar da kai affiliate marketing, yadda za ku yi rijista da shi kansa Street Sale ɗin. Za ka samu damar rijista da Street Sale kyauta, ka ringa saka kayanka da kake kasuwanci kana siyarwa, kuma ka samu damar tallata kayan wani. In ma kai baka da sana'a ko baka da jarin kasuwa, za ka samu damar tallata kayan wani. Sannan za a koyar da kai yadda za ka ringa kasuwanci da WhatsApp ɗinka, ka daina ɓarnata datanka a banza. Za a koyar da kai yadda za ka gane darajan WhatsApp business. Sannan kuma za a koyar da kai yadda za ka samu customer da WhatsApp business ɗin nan daga Facebook, Instagram da YouTube. Sannan za a koyar da kai graphic design, yadda za ka ringa designing abubuwa irin flyer, su logo da sauransu. Za a koyar da kai yadda za ka haɗa WhatsApp link. Za a koyar da kai yadda za ka yi su auto responder, wanda ko baka online in aka maka magana za ta ringa chatting da kanta. Za a koyar da kai wannan, wanda in mutum ya maka magana a game da kasuwanci, ga shi wannan abun da za ta ringa masa automatic reply ba tare da ya sani ba. Sannan za a koyar da kai irin rubutun da za ka ringa sakawa har mutane su dinga siya. Sannan za a koyar da kai yadda za ka ringa gyara hoto, hotuna na mutane da irin masu ɗaukan hoto suke samun kuɗi da shi, shi ma za a koyar da kai da wayarka nan za ka ringa yi. Sannan za a koyar da kai yadda za ka ringa ba da offer na kaya. Offer na kayan nan za a koyar da kai yadda za ka ringa ba da shi kuma ka ringa siyarwa. Ga kuma yadda za ka ringa saida kaya wanda in ka ɗauka daga kamfanin Street Sale za ka saida, za a koyar da kai wannan. Daɗin daɗawa, za a koyar da mata sana'o'i kamar haka. Wannan ita ce abubuwan da Za ka samu mallaka a cikin kwana 2 idan har ka mallaki wannan rijista ɗin. Za a koyar da ke haɗa Milo, spices, Bournvita, Semovita, beadwork, madara, sarƙa, takalmi, cornflakes da sauransu. Duk wannan za ka samu damar koya. Me manufar koyar da wannan? Saboda in ka samu wannan kamfani za su yi jarabawa wanda za ka samu damar shiga ko ɗaukar ka aiki in har ka ci wannan jarabawa. Za a koyar da kai wannan haɗa Milo da waɗannan abubuwan, kuma za a muku jarabawa a kan shi haɗa wannan abun ɗin. Duk wanda ya ci za a ɗauke shi aiki a ringa biyansa. Me zai ringa yi wa wannan kamfani? Shi ne zai ringa tallata musu ko kuma za su ringa ba shi kuɗi ya ringa musu kayayyaki na irin wannan abun da aka koyar da ku ɗin, su kuma suna siyar da shi a online. Iya wannan ne za a barka? A'a, ga yanda form ɗin yake idan har mutum ya zo da ya rijista. Wannan shine form. Nan da ka saka email, nan complete sunanka, address ɗinka, number wayanka, date of birth, wane ƙasa kake, garinka, local government ɗinka, marital status ɗinka, kai namiji ne ko mace, guidance phone number, skills ɗinka, wani irin abu ka iya, wani sana'a ka iya a baya, date of registration, ran da ka yi rijista ɗin, waye guidance ɗinka, sannan ka yi short bayani a game da kanka ko kuma abin da ka iya. Ka ga nan ni na ce ni digital marketer ne, web developer. Na ji daɗin wannan marketplace da ta zo mana arewa, kuma in sha Allah za ta rage yawan zaman banza na mutane, sannan da yawa za a samu aikin yi a ƙasar nan tamu Najeriya. Na iya sana'a ta ɗinka hula kuma ina so a bani damar saka ta a wannan kamfani mai albarka ina siyarwa. Kun gani? Sai ka saka wani bayani a nan description ɗinka, sai ka tura submit. Wannan already na riga na yi submitting, kuma sau ɗaya ake yi. Bara ka ta kun ga "You are already responded." Bara ka taɓa iya ƙara wani rijista ba. Da in ka yi rijista sau ɗaya da wayar kar ma ka ce wai in an baka form da ka tura wani, sau ɗaya ne take. Kana yi da ka samu dama, za su approving ɗinka, ka samu daman ɗaukan kaya a dukkan yanda kake so. So domin samun wannan link ko domin sanin yadda za ka yi rijista da wannan marketplace domin ka saka kayanka da kake tallatawa ko da kake siyarwa a unguwanku ko a kasuwa, ko kuma ka samu daman tallata kayan da wani ya saka ko kwamfuta ko irin su online courses da sauransu, da kuma damar koyon wannan su Milo da waɗannan abubuwa na garaɓasa na wannan kwana 2 da ake yi ɗin kafin ta koma normal farashin da ake biya ₦15,000. So za ka iya tuntuɓan wanda ya tura maka wannan bidiyon da hanzari, ka ce masa na shirya, ina so na yi rijista, zai baka link. Kar wannan kwana 2 ya wuce ka zo kuma ba za ka iya rijista a wannan kuɗi da za su maida shi ba.